أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba yan uwa musulmai na kusa da na nesa, ana mana gaisuwa ta addinin musulunci wanda Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa Alkur'ani ya shar'anta mana wannan gaisuwa, gaisuwa na yan aljanna, gaisuwa na wanda ake mafi ita ce mafi kololuwa Gaisuwa ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan dare mai albarka, ba don komai ba face don gabatar da wannan gagarumin wannan aiki da Allah madaukakin sarki ya aiko annabawansa zo su isar da wannan aikin ko su isar da saƙon Allah, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa malamai, ballighu anni walau aya. Manzon Allah ya ce ku isar da wannan sako akan al'ummata duk inda suke, ko da aya guda ɗaya ne ka sani, ka yi ƙoƙari ka isar da shi. In ka yi haka, ka taimaki addinin Allah. In ka yi haka, ka shika alkawarin da yake tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a yau wannan wa'azi ita ce aikin da annabawa sun zo su yi, sannan da suka yi suka koma ga Allah. Haka ma sahabai suka biyo bayansu, su ma sun zo sun yi suka koma ga Allah. Haka ma tabi'ai suka biyo bayansu, su ma sun yi suka koma ga Allah. Tabi'i tabi'ina su ma su taɓa nasu suka koma ga Allah, har abin ya gangaro ya gangaro kan malamanmu har zuwa yau ana nan. Waɗansu suka mutu, sai Allah ya ainihin ya farfado da waɗansu kuma. Domin wannan isar da saƙon Allah ba za a daina shi ba har tashin alkiyama. Idan waɗansu malamai suka kawo a bayan ƙasa, Allah zai kawo waɗansu kuma su ci gaba da wannan isar da saƙon Allah. Saboda haka babu wani abin da ya kai wa'azi. Domin kana so ka yi rayuwa mai kyau, to dole ne ka lazimci inda Alkur'ani yake da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an yi haka, to lallai an taimaki addinin Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa zakir fa innal zikra tanfa'ul mu'minun. Allah madaukakin sarki ya gaya manzon Allah ka tunatas, babu wa'inda tunataswa yana amfanar da su sai dai mu'minai masu imani. To sai kenan duk wanda ba ruwansa da jin wa'azi, ba ruwansa da jin ayoyin karantar da ayoyin Allah ko kuma karanta ayoyin Allah, ba ruwansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai bil hakika ba zai yi rayuwa mai kyau ba. Saboda haka wajibi ne akan mu mu amsa kiran Allah. Wannan wa'azi ta ce, wato idan mun ce mun bar wannan wa'azi ya mutu, to ta ina za mu dinga haɗuwa? Domin dalilin wannan wa'azi ne muke haɗuwa mu ga fiskokinmu. Za ga wani yanzu mun share wani tun watan Ramadana ba haɗu ba, ba ga fiskokin juna ba, sai ta dalilin irin wannan wa'azin aka kira, sai mu samu mu zo mu gaisa, mu kowa ya ga fiskokin juna, kowa a gaisa na mutunci, na alheri, na zumunci. Ta suke na kunga wannan wa'azi ita ce abin da take haɗa fiskokinmu ko kuma take haɗa zumunci a tsakaninmu ta dalilin wannan wa'azi. Da mun in babu wannan wa'azi, babu haɗuwa irin wannan wa'azin, wallahi wani sai an kai shekara ba a ga juna ba. Saboda haka wannan wa'azi yana da amfani a gare mu. Wannan wa'azi yana da amfani.
Saboda haka wajibi ne akan mu mu yi ma Allah wato ainihin wato biyayya wajen amsa wannan kiran, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce istajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum ko ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يهول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya kuka yi imani na gaskiya ba imani yaudara ba. Allah madaukakin sarki ya ce ku amsa kiran Allah sannan ku amsa kiran manzon Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, yayin da aka kira ku da abin da zai rayar da ku, to ku yi ƙoƙari ku ga lalle kun zazzaci irin wa'annan wurare, ku ga kun halarowa irin wa'annan wurare. Idan kun yi haka to kun amsa kiran Allah da manzon Allah, kun fifita kiran Allah da manzon Allah akan kowane kira a bayan kasa. Saboda haka irin wa'annan kiran ne mala'ikun Allah suna soka a irin wa'annan lokaci. Har akwai wani hadisul Kudus, Allah madaukakin sarki ya ce babu lokacin da aka haɗu ana tunataswa, ana wa'azi, ana karanta ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face sai Allah ya gaya mala'ikunsa ya ce to wa'annan bayin Allah na gafarta masu, na tabbatar da rahmana a kansu. Domin saboda Allah zai nuna ma mala'iku su ce to wa'annan su ne bayina na ƙwarai. Haka a hadisul Kudus Allah madaukakin sarki ya faɗa. To sai kenan kun ga irin wa'annan wurare shine wuraren da an fi so mu'minai su kasance irin wa'annan wuraren, ba wuraren da zaka je ka zanna ana kade-kade a kanka ko ana shin mutuncin Allah ba ruwanka. To lallai yan uwa musulmai mu yi ƙoƙarin mu tuna da mutuwa, domin za mu mutu. Idan mun mutu to da me za a dinga tuna da mu ana mana addu'a? Kaga irin wayannan haɗuwa muna haɗuwa za a ce ayya da wani yana nan za a same shi irin wayannan haɗuwa, ko a ce Allah ya ci kanwa ne da yana nan za a same shi a irin wayannan haduwan. To wannan addu'an da aka yi maka sai a buɗe maka wani haske a cikin kabarinka. Kaga yafi a tuna da kai wajen gidan drama, ko a tuna da kai wajen bugan kalango, ko a tuna da kai wajen wani abu daban, wani aikin harka na shaidan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce lallai mu ji tsoron Allah, mu san lallai za mu mutu, kuma in muka mutu mu san lallai mu tabbatar da me muka shuka a bayanmu. Shi ne ya sa Allah madaukakin sarki da ya yi mutuwa sai ya yi rayuwa. Kuma Allah ya ce ba don komai ba ne ya yi wa'innan ababuwa, don ya jarrabe mu, ya ga su wa'inne ne masu aiki na ƙwarai. Haka Allah ya faɗa. Shi ne ya sa a farkon suran Allah madaukakin ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah madaukakin sarki ya ce tabarakallazi nazal tabarakallazi biyadihi almulku. Allah ya ce lallai albarkoki sun tabbata ga wanda yake da mulki a hannunsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah madaukakin sarki shine wanda yake da Wato yake da iko akan dukkan komai. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, don a tabbatar maka da ikon ya inda ikon Allah yake. Sai Allah madaukakin sarki ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah ya ce lallai shine wanda ya halarci mutuwa kuma sannan ya sake halarci rayuwa. Amma don me bayan da za a mutu face sai mutum yana raye? To haka din Allah madaukakin sarki ya ce bai yi mutuwa da rayuwa ba sai dai illa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce fa sai don ya jarrabe ku ya ga su wa'inne ne za su zo da kyakkyawan aikin alkiyama ta saya. Allah ya ga su wa'inne ne za su zo da sallah mai kyau ranar tashin alkiyama. Allah ya ga su wa'inne ne za su zo da sadaka mai kyau a ranar tashin alkiyama. Allah ya ga su wa'inne ne za su zo su zamanto masu ainihin a masu nisanta daga shirkan, su zo da aiki mai kyau a ranar tashin alkiyama. Su wa'inne ne za su sadar da zumunci, su wa'inne ne za su nisanta daga ainihin zina. Saboda haka wa'innan ababuwa, bayan da musulmi zai yi aiki mai kyau sai ya fi ƙarfin zuciyarsa. Bayan da za ka bar aiki na saɓo sai ka fi ƙarfin zuciyanka. Kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna fi jasadin mudghatan wa idza salahati salahati jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadat jasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle a cikin jiki akwai wata soka. Idan wannan soka ta gyaru to dukkan ne jiki ta gyaru. Idan wannan soka ta ɓace to dukkan gabakin ɗayan jikinka ya ɓace. Manzon Allah ya ce ala wahiyal kalbu. Manzon Allah ya gaya masa sahabai ya ce lalle ku saurara, ita ce zuciya. Saboda haka in kana da zuciya mai kyau za ka yi ibada mai kyau a karɓe ta ranar tashin alkiyama. In kana da zuciya mai kyau za ka yi sallah a kan lokacinta. In kana da zuciya mai kyau za ka amsa kiran Allah da manzonsa. In kana da zuciya mai kyau za ka sadar da zumunci. In kana da zuciya mai kyau za ka ba da zakka a cikin dukiyoyinka. In kana da zuciya mai kyau za ka ba da sadaka. Sannan in ba ka da zuciya mai kyau ba za ka daina zina ba. In ba ka da zuciya mai kyau ba za ka daina karya da yaudara ba, da munafici ba, da magunta ba, da zina, da shaye-shaye, da ire-irensu. Dukkan ababuwan da Allah madaukakin sarki ya hana a bayan kasa kar aikata su, to ba za a same ka kake wannan ba. Idan matuka kana da zuciya mai kyau. Zuciya ita ce take sa ka ka samu matsala a tsakaninka da Ubangijinka. Shine ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi jasadin mudghatan, lalle a cikin jiki akwai wata soka. Idan wannan soka ta gyaru to dukkan gangan jiki ta gyaru. Wallahi in kana da zuciya mai kyau, yayin da ka haɓaka ka yi yunkuri za ka yi wani aiki na alkhairi, sai ga kawai ka tafi straight, sai ga ka tafi a miƙe. Amma ba ka da zuciya mai kyau fa, sai ga mutum yana yin ibada yana kasala. Abinda ya san ma zai aikata ya samu lada gobe kiyama, sai ga yana kasala. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa gaskiya, ya ce tabbas idan wannan zuciya ta gyaru to wallahi duk wani umarnin da ya zo daga Allah da manzon za a ganka kana ta aiwata shi ba tare da wani jinkiri ba, ba tare da wani kasala ba, ba tare da wani sanyin jiki ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Amma in zuciya ta bashe fa, wallahi ko ka ɗauki buta buta dai ka je ka ɗauka za ka yi alwala, sai a ganka kana swaki.
Kuma alwalan nan kai lada za ka samu, sannan ka zo ka yi sallah a baka lada, sannan ka faɗa waɗansu ababuwa cikin sallan nan ko a bayan sallah a baka lada. Amma sai ga ɗan adam mai ɗauke buta mai alwala sai ga yana saki, sai ka ɗauka aikin banza yake zai yi. Wannan bashewan zuciya ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, dukkan wani haƙƙin da yake kanmu da mu ga lallai mu fito fili, wallahi kar mu raina kanmu. Kana da ilimi ba ka so ka fito fili ka yaɗa da saƙon Allah, kar a nuna ka kai musulmi ne, wannan bai daidai ba. Saboda haka an musulmin kirki ne ko a ina yake, ko yanzu ba mu karanta tarihin Sheikh Ismail Idris ba, lokacin da yana da katin soja a jikinsa, za a kama shi a je a kulla shi. Ta dalilin wannan kiran aka ɗauke shi aka jefa shi a jihar Plateau. Kafin ma a jefa shi a jihar Plateau, an san da an kai shi a Port Harcourt, wai a kai shi inda arna suka fi yawa, a ga inda zai yi wa'azin. Amma ya daina wa'azin? Bai daina wa'azi ba. An ɗauke shi an kawo shi a garin Jos, tsakiyan arna, ya daina wa'azin? Bai daina wa'azi ba. To a cikin na musulmi, kar ka dinga ɓoye kanka. Kana da abin da za ka fito fili ka sare mutuncin Allah, ka sare mutuncin addinin Allah, sai kana ɓoye-ɓoye, sai an neme ka, sai an nemo ka. Da wannan gaskiya musan dukkan ne ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya ba mu, Allah madaukakin sarki zai tambaye mu ranar alkiyama. Saboda babu lokaci, dama na zo ne kawai dai don in zo in gaida mambarin, amma ga manya-manyan malamanmu wanda suka dan kwana biyu ba su yi mana wa'azi ba. Zan sai a nan mu ma sai mu zanna mu ji abubuwan da za su karantar da mu. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.